A sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin irin yadda sojojin Nijar da kuma sojojin Najeriya suka daira gargaji 'yan tada kayan baya da kuma kawo ƙarshen 'yan tada kayan baya ta Lakurawa. A kuma zalika dai za dai ƙara jin irin yadda sojojin Najeriya suka kashe tarin 'yan tada kayan baya a ƙaramar hukumar Maru da ke jihar ta Zamfara. Ha kuma zalika dai za dai ƙara jin irin namijin ƙoƙari da zakakuran sojojin ƙasar ta Nijar suka yi a yankin jihar Dosso, inda suka samu nasarar kashe wasu tarin 'yan tada kayan baya waɗanda ake zargin cewa tabbas 'yan tada kayan baya ne ta Lakurawa. Haka kuma zalika dai, da ƙarshe dai muna ɗauke da wani mummunan rahoto inda 'yan bindiga so kai wani mummunar farmaki da kuma kashe mutane bakwai tare da jikata wasu da tafiya da wasu mutane domin karɓan kuɗin fansa. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan ta tawo mai albarka, da dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Sojojin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar da kuma sojojin ƙasar ta Najeriya dai sun samu gagarumin nasara bayan dai da suka fara zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya tun bayan da dangantaka tsaitsami bayan da aka kifar da gwamnatin Muhammadu Bazoum a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, inda da ECOWAS ta sanya takunkumai, wanda daga bisani Najeriya ta datse wutar lantarkin da take baiwa Nijar. Daga ƙarshe kuma dangantaka ya fara tsami, musamman ma ɓangaren soji. To a da ake ciki dai, dangantaka dai ya koma ya ƙara kulluwa, inda dai sojojin ƙasashen guda biyu, Nijar da Najeriya, suka dai haɗa kai suka samu gagarumin nasara akan iyakokin ƙasashen guda biyu da farautar bushiya da kuma Operation Fansan Yamma, inda suka samu gagarumin nasarori akan 'yan tada kayan baya ta Lakurawa. A kuma zalika dai, sojojin Nijar din sun ƙara kashe wasu tarin 'yan tada kayan baya ta Lakurawa ne a yankin jihar Dosso, waɗanda dai sojojin Najeriya suka tarwatsa su daga yankin jihar Kebbi, inda dai suka gudu suka bazama cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Duk da dama dai ana zargin cewa 'yan tada kayan bayan sun garziyo ne daga Nijar da kuma Mali suka shigo cikin ƙasar ta Najeriya. A kuma zalika dai, sojojin Najeriya sun ƙara samun gagarumin nasarar gurin kashe wasu tarin 'yan tada kayan baya a jihar ta Zamfara da ke ƙaramar hukumar Maru. A jihar Zamfara, dakarun sojojin Najeriya na rundunar Operation Fansan Yamma sun hallaka 'yan ta'adda masu tarin yawa a jihar. Dakarun sojojin sun hallaka 'yan ta'addan ne bayan sun samu kiran gaggawa daga wajen jama'a da 'yan banga da ke ƙauyen 'Yar Galadima na ƙaramar hukumar Maru da ke jihar ta Zamfara a ƙasar ta Najeriya. Hakan na kunsha cikin sanarwa da kakakin rundunar, Laftanar Kanal Abubakar Abdullahi, ya fitar, kamar yadda Channels TV suka rawaito, Giro 24 TV kuma suke karantowa. Ya bayyana cewa lamarin ya auku ne a ranar 1 ga watan Disamba, lokacin da aka sanar da sojojin cewa 'yan ta'adda sun kai hari a ƙauyen da misalin ƙarfe 5 na safe, wato da asuba kenan, kamar yadda gidan jaridar Leadership suka tabbatar da rahoton. Sojojin sun mayar da martani cikin gaggawa domin kai agaji da dawo da zaman lafiya a yankin na ƙauyen Galadimawa da ke a ƙaramar hukumar Maru a jihar ta Zamfara. A yin sintirin, sojojin sun ci karo da 'yan ta'adda da suka yi kwantan ɓauna a wurare daban-daban guda biyu akan hanyar zuwa ƙauyen. Sojojin sun yi nasarar wargaza kwantan ɓaunan, suka kashe 'yan ta'adda masu yawa yayin da wasu suka tsarce. Bugu da ƙari, sojojin sama na Operation Fansan Yamma sun aika jiragen sama domin ba da taimako ga dakarun yayin da suke ci gaba da tafiya zuwa ƙauyen, inda suka ƙara kashe 'yan ta'adda da dama a wannan hanyar. Kazalika dai, sojojin dai suna ci gaba da ƙara samun nasarori da dama akan 'yan tada ƙayan baya da suka jima suna addabar arewacin ƙasar ta Najeriya. Kuma kazalika dai, a can nasu ɓangaren ma dai, su ma dai sojojin Nijar suna iya bakin ƙoƙarin su domin ganin dai an tsaftace yankin ƙasashen yammacin Afirka ta Yamma, domin su ma dai sun shirya tsaf, saboda sakamakon akwai tarin 'yan tada kayan baya da suke kwarara da dama a wasu gurare, inda suke idan aka tarwatsa su da ƙasar ta Najeriya suke kwarara suke koma ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, da dai jami'an tsaro suke samun nasara gurin kashe su. Haka kuma zalika dai, 'yan bindigan da suka yi awon gaba da yara a Kaduna sun dai tuntuɓe iyayensu da su ba da kuɗin fansa masu tarin yawa, su biya kuɗi naira kimanin naira miliyan 300 kafin nan dai a amince a sako wa'annan 'ya'ya guda uku da aka yi garkuwa da su. 'Yan bindigan da suka tace wasu yara a Kaduna sun bayyana kuɗin fansa da za a ba su. Masu garkuwa da mutanen sun kira mahaifin yaron da suka sace, inda suka buƙaci a ba su kuɗi kimanin naira miliyan 300 kafin su saki 'ya'yan nasa. Gidan jaridar Daily Trust, kamar yadda ta wallafa, Giro 24 TV ke karantowa, ta rawaito cewa masu garkuwa da mutanen sun yi barazanar kashe ɗan ƙarami daga cikin yaran saboda kukan da yake yi musu. Sun kuma shaidawa mahaifin yaran mai suna Adamu cewa ko dai ya biya kuɗin fansan ko kuma su kashe su gaba ɗaya.
Adamu, wanda yake zaune a Keke da ke ƙaramar hukumar Chikun, ya bayyana cewa 'yan bindigan sun yi wa yaran duka saboda ya roƙe su game da kuɗin fansan da suka buƙata. Ya ce, "Sun kira ni sun buƙaci a ba su naira miliyan 300. Lokacin da na roƙe su, ina ji suna dukan yarana. Ina buƙatar addu'a. Al'umma da dama ku taya ni da addu'a domin ina cikin wani mawuyacin hali sakamakon wannan maƙudan kuɗaɗe da 'yan bindiga suke buƙata na biya naira miliyan 300. Na buƙaci su min ragi, sai suka fara dukan yaran. Tabbas ina buƙatar addu'a." An dai sace yaran ne bayan mahaifinsu ya fita gida a daren ranar Talata domin zuwa wajen mahaifiyarsu da ke kula da tagwayensu da aka kwantar a asibiti. Daga bisani kuma 'yan bindigan dai suka shigo cikin garin suka ƙara yin awon gaba da mutane. Ha kuma zalika dai 'yan bindiga sun ƙara aikata wani mummunar ta'asa inda dai suka kashe wasu mutane da dama. 'Yan bindiga dai sun kai wani mummunar farmaki a yankin ƙaramar hukumar Sabon Birni da ke jihar ta Sokoto. Wasu 'yan bindiga ɗauke da makamai sun kai mummunan hari a ƙaramar hukumar Sabon Birni da ke jihar ta Sokoto a ƙasar ta Najeriya. 'Yan bindigan sun kai harin ne a ƙauyen Ɗan Tudu inda suka kashe mutane tara tare da raunata wani mutum ɗaya. Masani kan harkokin tsaro a yankin tafkin Chadi, Zagazola Makama ne ya bayyana mana hakan a shafinsa na Twitter wato X. 'Yan bindigan sun kuma sace wasu kayayyaki masu yawa waɗanda ba za a iya bayyana adadin kuɗinsu ba. Majiyoyi sun bayyana waɗanda suka aikata wannan aika-aika a matsayin 'yan bindigan da ke ƙarƙashin jagorancin Zaidu Zango, Bello Turji da Jammu Baki, waɗanda aka san su da gudanar da ayyukansu a yankin Gangara. An bayyana cewa 'yan bindigan suka ringa shiga gidaje suka sace dabbobi, kuɗi da sauran kayayyaki kafin su tafi da mutanen da suka yi garkuwa da su zuwa cikin daji. 'Yan bindigan da yana yawan kai harare a ƙauyuka wasu ƙananan hukumomin jihar ta Zamfara. Da har yanzu dai 'yan bindigan ke ci gaba da ƙara cin karnukan su babu babbaka da kuma kashe mutanen da ba su gani ba. Da bannin al'umma ne dai kusan kullum dai suke kuka da kuma ƙara kira ga gwamnatin ƙasar ta Najeriya da ci gaba da kawo musu ɗauki sakamakon irin mawuyacin hali da kuma irin yadda 'yan bindigan har yanzu dai ke ci gaba da ƙara zafafa hare-hare akan mutanen da ba su gani ba, da kuma irin yadda 'yan bindigan ke ci gaba da ƙara kashe mutane babu gaira babu dalili. Da fannin al'umma dai kusan kullum dai ƙara kira suke. Haka kuma zalika dai har yanzu fa 'yan ƙasashen waje suna ci gaba da gudanar ta'asa a Najeriya, inda dai 'yan sanda so gurfanar jami'an rundunar 'yan sandan Najeriya da ke sashen kula da laifukan intanet sun bankaɗo wani gungun 'yan ƙasashen waje da ke da hannu wajen aikata laifukan da ke da alaƙa da zamba ta intanet. An dai kama waɗanda ake zargi ne a yankin Jahi da ke babban birnin Najeriya Abuja. A yayin gudanar da bincike, jami'an 'yan sandan sun kwato kayayyaki da dama daga hannun waɗanda ake zargin da suka hada da wayoyin hannu da kuma kwamfutoci iri daban-daban. Rundunar ta gurfanar da 'yan ƙasashen waje sama da mutum 1,010, sama da mutum 113, afuwan, mutane 113 ne dai aka gurfanar da su a gaban kotu inda ake tuhumar su da manyan laifuka da suka hada da zamba ta intanet da samun bayanan sirri ba bisa ka'ida ba, damfara ta hanyar tallace-tallace da halasta kuɗaɗen haram da kuma shige da fice ba bisa ka'ida ba a gaban babban kotun tarayya da ke Abuja. Inda dai kan ƙasashen waje da dama dai har yanzu dai suke ci gaba da ƙara yi wa wasu abubuwa da dama a ƙasar ta Najeriya, inda dai jami'an tsaro da dama ne dai suke ci gaba da ƙara baza komansu domin ganin ƙasar ta Najeriya ta zauna lafiya.